Assalamu alaiki ya Zara labbaiki batulu.
Siddin Hurras muna murna da zuwan ki Batulu. Assalamu alaikum.
Yake cewa Harisawa nawa ne, ko kowa zai gudu ya bar ni, ina da yaƙini Harisawa ba za su bar ni ba. Sannan ya kuma ce wa'annan da kuke wa gani gani su ne dakarun sahibul asar zama. Sayyid ya ƙara da cewa Harisawa kamar Bashir ne a Iran, ko da an kafa daula Harisawa suna nan. Akwai lokacin da wakilai suka yi zama, aka naɗa masu kula da kowane ɓangare, a ciki har da Harisawa. Suka je suka faɗa wa Sayyid. Sayyid ya ce, ni ban san sanda aka ƙwace wa Harisawa ba. Ya ce ni ne shugaban Harisawa. Sannan akwai lokacin da Malam Mukutari Sahabi ya ce sun yi tafiya da Sayyid, sun je haramin ma'asumai. Ya ji Sayyid a dukkanin ibadojinsa da alƙunut ɗinsa, sai ya ambata Harisawa. Ya ce ya Allah, ga Harisawa na, ka biya musu buƙatunsu. Wayannan kaɗan daga cikin maganganun jagora akan Harisawa. Su ne fa kaf cikin harka ba wanda aka ba littafi in ba su ba. Su ne waɗanda jagora yake cewa su kula da kansu. Su ne waɗanda aka ba su kula da nizamin harka. Su ne tun fitowar malam daga kurkuku a waƙyar Abata suke gidan malam tsawon shekara 20, duk ruwa duk yunwa, ba taɓa waye gari ba a Harisawa ba. Su ne a waƙe Arba'ari kaso 80% wayanda suka shahada a Zaria Harisawa na sai tafi zaula. Sai ya faɗa wa Harisawa, ya ce ku zamo kamar karen Ashabul Kahfi, ana korar ku kuna ƙara zuwa. Kai shukuran lafara da ka baiwa iyayenmu wannan baiwa, wanda tun daga yanzu mun fara karɓar horo daga gurin iyayenmu. Ya kuke gani nan gaba idan mun zamo Harisawa? Mun maye gurbin iyayenmu, ƴaƴanmu sun maye gurbinmu, su ma haka. Kun ga babu ranar daina aikin harisanci. Daga ƙarshe muna kira ga 'yan uwanmu 'ya'yan Harisawa, mu dage mu bi iyayenmu. Sai yana cewa 'ya'yanmu jarinmu, to mu dage mu zamo jarin iyayenmu wajen taimakawa addini. Allah ya ƙara wa Maulana lafiya da mai ɗakinsa. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka aikin harisanci, ya ci gabantar da shi, ya ba shi kariya daga sharrin masu sharri. Muna alfahari da wannan baiwa da Allah ya yi wa iyayen mu Harisawa. Mu ma nan gaba mu zama Harisawa, ma'aura Harisawa, mahaifa Harisawa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Musamman yanzu lokacin sanyi ne, mutane sukan so ɗumi, sukan kai ɗumi ɗakunansu. To wannan kaiwa ɗumin, musamman garwashi, to ana so ka bar inda iska za ta dinga fita, saboda yayin da iska bata fita ba to lokacin kuma wannan hayaƙi ko kuma zafin wuta zai dinga cutar da al'umma. Sannan kuma ya kasance idan da ake hura wuta, wurin da ake hura wuta, to ya kasance ƙofa tana buɗe, kada ya kasance an rufe ƙofa. Kuma sannan a dinga buɗe ƙofar ta inda iska take fita, ba ta inda iska take shigowa ba. Wannan ma yana kawo haɗarin tashin gobara. In kuka ji ana cewa 'yan masu kashe gobara, to su ba so suke yi wutar ta faru ba, ana so ne su hana faruwar wutar. Shi yasa a koda yaushe idan muka tashi yin bayani, mukan yi bayani ne akan mutum ya kiyaye ya zama wutar ta kasance a ƙarƙashin control ɗinsa. Sannan akwai abubuwa guda uku da ake amfani da su wajen idan wuta tana ƙoƙarin ta fita daga control ɗin mutum, watan gobara tana ƙoƙarin tashi. Na farko za ka kalli shin meye ya kama da wannan wutar, mai saurin kamawa ne irin su ta takarda ko katako, to wannan za ka yi amfani da ƙasa ko ruwa wajen kashewa. Amma idan gas ne ko kuma fetur, to yawanci ana amfani ne da abu mai kumfa, shine yake kashe wutan fetur ko kuma na gas. Insha Allah dai a taƙaice ina fatan dan wannan kalaman an amfana da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.